To yanzu kuwa ga fanninmu na In Za Ka Ji Ka Ji, inda wakilin Maƙili Garba Diso zai kawo mana labarin wani mutum da ya ce ya yi shekara da shekaru ba tare da ya ci abinci ba. Aƙili, gare ka.
Dattijan dai ɗan asalin ƙasar Indiya mai suna Prahlad Jani, wanda aka fi sani da Mataji, ya shafe fiye da shekaru sama da 70 cir ba tare da ya ci abinci ko wani abin sha ba. Tun da fari dai wannan mutumi mai suna Jani ya bayyana cewa dalilin wannan yajin aiki da ya yi na ƙauracewa cin abincin ya biyo bayan wata kyakkyawar ruhaniya mai suna Amba Mata, wanda ya bayyana cewa sun kulla abota da shi tun yana ɗan shekara 11 kacal a duniya, inda yake cewa wai ta albarkace shi da ikon rayuwa ba tare da buƙatar cin abinci ba. A shekara ta 2003 zuwa shekarar 2010, likitoci a ƙasar ta India sun killace shi domin gudanar da bincike na kimiyya kan wannan baiwa ta mutumin, inda aka sanya na'urori da kyamarori sama da guda 100 domin dai a tabbatar da wannan baiwa ta rashin cin abinci da mutumin ke da ita. Mai sauraro, babban abin da zai baka mamaki shine yadda wannan bincike ya tabbatar da cewa wannan mutumi fa bai ci wani abinci ko kuma ya sha komai ba na tsawon kwanaki sama da 30, amma jikinsa bai nuna wata matsala ba. Yanzu misali mai sauraro, yadda ake fama da kebura a ƙasar nan, a ce ka sami irin wannan baiwa ta daina cin abinci da kai da iyalanka kuma za ku iya ci gaba da rayuwar, yaya kenan? Wannan tambaya ce da za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a kanta ta shafukanmu na sada zumunta a Freedom Radio Najeriya.
To in za ku ji ku ji.